Akwai dai harsunan gida aƙalla 12 da ake magana da su a hukumance a jamhuriyar Nijar, da suka haɗa da Hausa da Zabarmanci da Fulatanci da Buzanci da Barbarci da dai sauransu. Sai dai saɓanin wasu ƙasashe inda ƙabilu da ke magana cikin waɗannan yaruka ke rayuwa irin ta wutsiyar kaza, a jamhuriyar Nijar waɗannan al'ummomi na kusan haɗe ne wuri ɗaya ta hanyar auratayya, kuma akasarinsu ta bashin juna ne. Wannan ce ta sanya a lokacin da a yanzu muhawara ta taso a zaɓen harshen uwa da ya kamata a zaɓa a matsayin harshen ƙasa, kowanne ke cewa shi ya dace. To sai dai Alhaji Isufu Mamman, wani bagobirin Bahaushe, ya ce babu tababa, harshen Hausa ne ya dace a zaɓa.
In ka ɗauka kamar da waɗanda ma ba Hausawa ba, ko Fulani ne ko Zabarmawa ne ko Buzaye ne ko Bare-bari ne, duk suna magana harshen Hausa. Harshe ne wanda ake mu'amala da shi ta fannin kasuwanci, kuma har ma a cikin wannan yanki na yammacin Afirka akwai ƙasashe dama da za ka ji ana harshen Hausa. To amma tunda ana magana ƙasa ne, to ko ta tantama babu, harshen Hausa shi ya fi dace a nan ƙasar Nijar ya zama shine harshe da za a yi amfani da shi baya ga harshen Faransanci, saboda yawan masu magana harshen.
Sai dai a daidai lokacin da wannan bagobiri ke wannan magana, Alhaji Baba Almakiya da ke zama tabbashinsa daga kabilar Zabarmawa ya ce harshensa ne ya kamata a zaɓa a matsayin harshen ƙasa.
Ku dai a wajen mu shawarar zamu bada, dai harshen da aka ɗauka duka ɗaya ne. Ni da kake gani na basan waye ne uwa uba. Amma kaga Hausa kamar jakin Kano ko dan shi ne Nijar ɗin an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kenan wanga rana ta harshen uwa, Zabarmanci zai galaba, domin mun tabbata za mu samu goyon bayan Gobirawa da kuma buzaye da ke tabbasin mu. Su bugajen da ke tabbashin nan sun ce su nasu har rubutu ke akwai, haka ne, amma mu sarakansu ne, kenan dole ya kamata su bi mu.
To amma a cikin wannan yanayi ne ma tsiman ba'auzanan asali Malam Alkasan Abdurrahman ya tashi, inda shi ma kalubalanci tabbashin nasa ba zabar.
Mana ga harshen da ya dacewa yau Nijar babu kamar harshen Buzanci, saboda yana da rubutu, yana da tufina. Duk da ke aika ji shawarwari da dama ko Hausawa da Zabarma, duk da ke Zabarmawa tabbasina harshen su ba wani yawa gare shi ba, in kuma baya da rubutu. To amma in ba dan haka ba, maciya kihi su yi wata magana ai ba za su yi ba. Amma ya ka ce kaga za a yi magana gyaran dambu, an san fi sabilillahi wurin su ne da cin fara.
Amma ana cikin wannan takun saƙa tsakanin Bagobiri da Bazabarme da Mabuzu, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya fice wajen sarrafa harshen Hausa da Zabarmanci, kusan ba zato ba tsammani ya bige wa 'yan ƙasa da yaren Fulatanci a jawabinsa na rufe babban taron muhawara na ƙasa.
Haala leydi noon, haala leydi amen, ɓiɓɓe leydi Niger, Niger gooto, ɓiɓɓe Niger gooto hanki hannde.
Sai dai daga nasu ɓangare, bare-bari da ke zama tabbashi ga Fulanin sun kalubalanci shugaban ƙasa, suna masu cewa in duka mo sai dai Fulanji so munayi, amma dai Kanuri indaram. Wato sai dai ya yi harshen Fulatancin, amma Barbarci kan ba wasa ba ne. Ni dai ɗan kallo ne a cikin wannan rigima, amma idan oga kwata-kwata yana da ja, to ga wuri ga mai doki. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.